Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu, mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafin update inda za ku ji yadda take kayawa akan maganar sulhu tsakanin Iran, Isra'il da kuma Amerika. A daidai wannan lokaci muka zo muku da sabon labari na yadda abubuwa ke tafiya. Wato a zahirin gaskiya ba wata maslaha aka samu ba illa shirye-shiryen barkewan yaƙi tsakanin ƙasashe ukun nan kamar yadda aka kwan biyu ana fafatawa. To dama akwai ranakun da aka sa na adadin tsagaita wuta, wato 22 ga wannan watan yau kenan. So inda Iran ta bada wani sanarwar cewar za ta ci gaba da buɗe wuta zuwa wasu ƙasashen ƙetare na Amerika da kuma ita kanta Iran ɗin, musamman ma maƙota da suke da Iran, inda ta yi musu gargaɗi da cewar duk wanda ya riga ya bada dama ƙasar shi ta yi amfani da ko ta haɗa kai da Amerika wajen farmakar Iran, to su sani fa za a haramta musu haƙar man fetur da kuma saida musu man fetur, wanda hakan zai iya janyo su cikin ko sa su cikin wani hali mawuyaci, kamar yadda kowa ya san amfanin man fetur a duniya. So a wani update na gaba za ku ji yadda ta kasance tsakanin wani matuƙin jirgin sama da aka kai masa farmaki a Strait of Hormuz. To ku dai biyo mu cikin shirin domin jin yadda ta kasance da wannan zazzafan update na Rasulu Update. Ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Jama'a, yaƙi yana ƙoƙarin ya dawo sabo a halin yanzu. Wato shugaban rundunar sojojin sama ta IRGC ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Janar Majid Musavi, ya tura wani sabon gargaɗi ga sauran ƙasashen da suke zagaye da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato ƙasashen Larabawa, inda ya gargaɗe su da cewa a shirye-shiryen da ake na dawowa yaƙi a halin yanzu ga dangaren kasancewa yau yarjejeniyar tsakaita wuta ɗin ne dama za ta ƙare, wato 22 ga watan 4 2026. Ya ce masu wallahi idan har suka kuskura suka bari aka yi amfani da koda taku ɗaya na ƙasarsu ko sararin samaniyarsu ko kuma suka taimaka da bayanan sirri ko wani agaji aka yaƙi Jamhuriyar Musulunci ta Iran da shi, to su tabbatar da cewa sun haramta ma kansu wato haƙo man fetur, sannan sun haramta ma kansu mu'amala da mai, sannan sun haramta ma kansu tace mai, sun haramta ma kansu safaran mai. Wato zai lalata refineries ɗinsu gabaki ɗaya, zai bambame sannan kuma wurin haƙo man fetur ɗinsu gabaki ɗaya. Wannan shine wato yayi. Dama kun san da cewa Janar Majid Musavi shine mai ba da umarni kamin a harba kowane missile, wato shine mai wato shugaban rundunar missile ko kuma a ce kai har ta sararin samaniya, sannan kuma shine shugaban sojojin sama a IRGC gabaki ɗayansu. A halin yanzu wannan yana zama babbar barazana. Bayan wannan magana, kun san na gaya muku cewa shi ma shugaba Donald Trump ya turo barazanar shi, inda ya ce ya ba Pentagon umarnin su ci gaba da kai hare-haren lugudan wuta zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran har sai Jamhuriyar Musulunci sun zo sun nemi sulhu da kansu. Abubuwan da ke faruwa yanzu, za yaƙin nan yana so ya ɗauki wani sabon salon da za a ce ba a ma yi komi ba a baya. Wato kwana 40 din da aka kwashe ana kai hare-hare ma juna tun daga ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran din zuwa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Amurka zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wannan dawowar da za a yi yanzu fa ana ganin cewa kowa ya ƙaro wani ƙarfi na musamman. Sannan yanzu dama ana tsammanin cewa an toshe kowace irin ƙofa ta sulhu, kasancewa sharuɗan da Jamhuriyar Musulunci ta gindaya ma wato ƙasar Amurka bata karɓe su ba, sannan ita ma sharuɗan da Amurka ta gindaya ba Jamhuriyar Musulunci bata yadda da su ba. Yanzu kenan sai dai abin da hali yayi. Amma dai na tabbatar da cewa sauran ƙasashen duniya suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun shiga sun fita, sun yi uwa sun yi makarbiya wurin ganin cewa an samu daidaito. Kasancewa wannan yaƙi fa ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran kaɗai zai cutar ba, sannan ba ƙasar Amurka kaɗai zai cutar ba, zai cutar da duniya ne gabaki ɗaya a halin yanzu. Saboda haka kenan kuwa ya zama wajibi ƙasashen duniya su kasa hatsari domin ganin cewa an zauna lafiya, wannan yaƙin ya dakata, saboda tattalin arzikin duniya yana neman ya ruguje a halin yanzu. Ku ci gaba da biya ta domin sanin halin da ake ciki gabaki ɗaya a yankin Gabas Tsakiya, duniya gabaki ɗaya, sannan kuma domin mu ji shin wa zai fara kai hari yau ɗin nan. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya zo da duniyar mu lafiya, Allah ka zaunar da wato ƙasashen duniya lafiya, ka ba mu arziki mai ɗorewa, gyara mu tattalin arzikin duniya a halin yanzu. Shin kuna ganin wannan barazanoni da ita Iran din da kuma ƙasar Amurka suke tura ma junansu tun jiya da daddare zuwa yau, Zai haifar mu da duniya ɗa mai ido, sannan zai haifar mu da ƙasashen guda biyu ɗa mai ido, kasancewa kowa cikin su fa asara yake tafkawa a wannan yaƙin da ake yi, sannan kuma kowa yana rasa rayukan sojojin shi da kuma 'yan ƙasar shi, sannan kuma kowa yana ƙin walwala, ta inda dole mutane su natsu, wato a daina yawo, a daina hada-hada, kuma a daina hawan jirage domin hada-hada duniya gabaki ɗaya. Shin ba za su dakata da wannan yaƙin ba haka? To, da ɗumi-ɗuminta, ƙasashen Turai za su daina mu'amala da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato ministan harkokin wajen ƙasar Spain, Jose Manuel Albares, ya ce ƙasashen Turai guda uku ne suka tura takardar roƙon a dakatar da hulɗa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ga baki ɗaya kwata-kwata a ƙungiyar Tarayyar Turai. Kamar yadda kuka sani dai, ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai ga baki ɗayansu za su yi zama a Luxembourg, inda ake son za a tattauna abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasashen Tarayyar Turai ɗin, sannan kuma da abin da shafi yanayin siyasar su da kuma tattalin arziki. Kamar yadda kuka sani dai, wato an sa wannan buƙata, ana roƙon a sa ta cikin buƙatar abubuwan da za a tattauna a wurin wannan taro, kasancewar wannan buƙata ce mai muhimmanci, sannan kuma hannunka mai sanda ne ƙasashen Turai da al'ummar duniya. Ba sai na ja ku da nisa ba, kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta shahara wurin gallazawa, kisan kai, ta da ƙayar baya, ta'addanci, tare da kuma rashin imani ga al'ummar da ba su ji ba su gani, musamman ma masu rauni wanda suke yankin Falastinawa, sannan kuma da yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Ƙasar Yahudawan ta zamanto wata ƙarfen kafa ga ƙasashen duniya wacce ba ta da aiki sai jin rigima, hayaniya, tashin hankali, fashi da makami da kuma kisan gilla babu gaira babu dalili ga al'umma. Kowa ya san da cewa ƙasashen da yanzu take kai yaƙi tsakanin su suna da yawa. Ku tuna da wato Palestine, ku tuna da Lebanon, ku tuna da Syria, ku tuna da sauran ƙasashe irin su Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ku tuna da sauran ƙasashe irin waɗanda suke zagaye ta gabaki ɗaya. Babu ƙasar da bata kai hari ba a cikin su. A halin yanzu dai, Tarayyar Turai, wacce a da ake zargin kamar tana ɗaya daga cikin wanda suka zura ido wato ƙasar Yahudawa tana cin karanta ba babbaka a duniya gabaki ɗaya, yanzu sun fara dawowa kan layi, inda suke roƙon a dakatar da hulɗa da wato ita ƙasar Yahudawan daga Tarayyar Turai a hukumance, sannan kuma idan son samu ne a samu wani hukunci da za a yanke mata wanda zai kasance kamar an kakaba mata takunkumi ne domin hana ta sakewa, balle ta ci gaba da samun kuɗaɗe daga waɗannan ƙasashe domin ta ci gaba da yaƙe-yaƙe ko ta ci gaba da tada ƙayar baya a duniya gabaki ɗaya. Idan dai za ku iya tunawa, ko a baya bayan nan dai an samu matsala tsakanin ƙasar Amurka da ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar NATO, waɗanda ya nemi da su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a je da ƙarfi da yaji a buɗe Strait of Hormuz, sannan kuma a bankaɗo ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci daga wannan yanki, wanda suka ce babu ruwansu, ba za su shiga ba, faɗin da bai shafe su ba. To wannan abin ya ja ɓacin rai a wurin shi shugaba Donald Trump, inda ya haƙe su kuma yana son ya samu wata dama domin ya mai musu martani, wanda ko a kwana-kwanan nan mun ji shi shugaba Donald Trump ya mayar wato da ƙungiyar NATO martani, inda ya ce da ya nemi taimakon su ba su taimaka ba, amma yanzu kuma sun zo suna neman tayin ya zo za su taimaka, ya ce baya buƙata. A halin yanzu dai ba a sani ba, shin taron da za a yi na ƙungiyar Tarayyar Turai, shin ko za a ba da dama domin a karanta wannan takarda, sannan kuma a aiwatar da abin da wato Spaniya da ƙawayenta suke buƙata domin a dakatar da hudda da wato ƙasar Yahudawa ta Isra'ila kwata-kwata tsakaninta da ƙungiyoyin Tarayyar Turai gabaki ɗaya? Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, idan dai har Tarayyar Turai ta dakatar da mu'amala ko hudda da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, shin ta yi daidai ko kuwa bai kamata ba? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace. Nagode.
To fa, wani matukin jirgi kenan da yake kuka, yake roƙon sojojin Iran kada su bambame shi bayan ya baro Strait of Hormuz.
You get me clearance to go. You are firing now. Let me turn back. Sepa Navy, Motor Tanker Sanmar Herald, Sanmar Herald, Sepa Navy, you get me clearance. You get me clearance to go. Sepa Navy, Sepa Navy, this is Motor Tanker Sanmar Herald. You get me clearance to go. My name second on your list. You get me clearance to go. You are firing now. Let me turn back.
Kamar dai da kuka ji na saka muku fa, yana ta kiraye kirayen sunan Sepa Navy, Sepa Navy, ku ne kuka bani damar na wuce, sunana shine a na biyu a list ɗinku, Samar Harald. Kai, a ƙarshe ma ke cewa ku bani dama zan dawo, bari na dawo inda kuke. To hali yanzu dai wannan shine rahoton da ke trending a social media, inda suke ganin cewa fa kada a zargi iya ƙasar Iran fa, kada a zargi iya sojojin Iran fa, dole a zargi sojojin Amurka, wato sojojin da aka je aka jibge su a cikin ruwan. Sai dai kuma rahotanni suna tabbatarwa da cewa ai bai karasa inda aka ce an yi blockade din ba. Ga wanda kuma ba san me ke faruwa ba, wannan kamar wani matukin jirgin dakon mai ne wanda yake dan ƙasar India, kuma jirgin ma na India ne, inda ya baro kamar Strait of Hormuz. Daga bisani kuma aka ce, ko kuma ce ya ce sojojin Iran sun buɗe masa wuta, amma su suka bashi clearance, saboda haka bari ya dawo inda suke yanzu. Amma a ƙarshe kuma ya ta kaya? Shin ya tsira sannan sun bambame jirgin? A'a, domin rahotanni daga CNA sun tabbatar da cewa fa ba a bambame jirgin ba, sannan kuma shi ma ya tsira. An Indian government source later confirms that the crew on board and the vessel Were safe. Rahotanni daga India sun tabbatar da cewa fa ya rayu, sannan jirgin kuma ya tsira. Duk wannan abin fa ya faru ne fa sanadiyar fa Iran ta kuma ƙara rufe Strait of Hormuz. Biyo bayan kamar tana ganin an karya mata dokoki kusan har guda biyu na yarjejeniyar da aka yi. To a ƙarshe dai, babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan shine: shin kuna ganin cewa kwatin da har yanzu ba a tabbatar da cewa a sojojin Iran bane ko kuma na Amurka ne, shin kuna ganin ko suwaye za su bambame wannan jirgi? Ko wanda yake da masaniya ta gaske ba mu amsa a comment section.
Asirin shugaban ƙasar Amerika ya tonu. Wasu sun san me yake tafiya, wasu ba su sani ba. Wasu sun san da cewa wannan yaƙin da shugaban ƙasar Amerika ke yi da ƙasar Iran dalili biyu ne. Wasu za su ce Isra'ila ne ke tirsasa shugaban ƙasar Amerika. Wasu za su ce kuma saboda bayyanan fitan Epstein file ne. To amma hakikanin gaskiya, wannan mata ita ake kira da Kamala Harris, wato tsohon mataimakin tsohon shugaban ƙasar Amerika ne. Kamala Harris ta ce shugaban ƙasar Amerika na amfani da wannan yaƙin ne saboda kawar da hankalin mutane gurin bayyanan Epstein files, so that idan Epstein files ya bayyana, hankalin mutane na game da wa'annan yaƙin, kun ga ba za a damu da shi sosai ba. Amma in ba a yaƙi ya bayyana, da zai baza duniya. Allah ya sa mu dace.
Kan bala'in nan. Wai ko kun san menene ƙasar Iran ta ce za ta aikata muddin ƙasar Amerika ta kai mata hari? Ya salamun lahi. Wallahi abin da Iran ta ce za ta aikata ba USS Abraham Lincoln ba, ba kuma wannan babban jirgin da ya fi kowanne girma a duniya da ta turo shi Middle East haɗe da Abraham Lincoln, wallahi sun ta da shi. Ba Israel ba, ba wani base na ƙasar Amerika ba shi ba wallahi. Abin da yake cewa shine a karan farko idan aka yi musu hari, za su harba ma ƙasar babban birnin Israel, wato Tel Aviv, missile guda 2,000. Kai, ya ƙara da cewa wannan missile ɗin guda biyu, kowanne girman fashewan shi ya times 3 atomic bomb. Kai, ko dai gashi ku kalla da kanku, ku ji da kunninku, ba wani na faɗa ba, ku ji.
United States and Israel, they want to attack against Iran. At the first step, we can fire more than 2,000 missiles, ballistic missiles.
2,000?
Yes, 2,000 in one time, not many time. One time, and the head of these missiles is a 2,000 kilogram explosion. Like the three or four atomic bomb. This is very clear.
Kun ji da kunnen ku ko?
And Israel, they know.
Ya ƙara da cewa ba fa wai za su harba wai ɗaya bayan ɗaya bane missile ɗin, a'a, lokaci guda ne ƙasar Israel za ta ga missile guda 2,000 lokaci guda.
Against Iran. Because they know very well.
Israel ba ta da wannan makamin ko rabu ko 1,000 ba ta da shi kamar shi, amma ka ji Iran, mutumin da ya ce zai harba maka missile guda 2,000, ka je ka taro shi yaƙi, ka san me ya taka? Ya salam, bi iznillahi ƙarshen Israel da America ne yanzu. Ai share ɗin bidiyon nan, nagode.